Sama da mutane miliyan 2 suka amfana da shirin rage talauci a shekarar 2022 a Najeriya. Sojoji sun kashe 'yan ta'adda 15 a jihar Zamfara. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda ya gana da shugabannin hukumar domin tsara dabarun samar da ingantaccen aikin 'yan sanda a Najeriya. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, Babban Bankin Najeriya zai kwashe kuɗaɗen da ke cikin asusun ajiya da aka daina amfani da su. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya aika da kayan tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Somaliya. A labarun wasanni kuwa, Man United ta tashi 2-2 da Sevilla a Old Trafford. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labarin SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Ayyukan gwamnatin tarayya da aka aiwatar a ƙarƙashin shirin rage raɗaɗin talauci tare da samar da dabarun ci gaba, fiye da mutane miliyan 2 marasa galihu a Najeriya suka amfana a shekarar 2022. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai na ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Laolu Akande, ne ya sanar da hakan a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, bayan taron rage raɗaɗin talauci na ƙasa tare da samar da dabarun ci gaba a fadar shugaban ƙasa a Abuja. Mr. Akande ya ce rahoton ci gaban da aka gabatar a taron da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya jagoranta ya kuma nuna cewa manoma miliyan 1.600 ne suka amfana a ƙarƙashin shirin noma domin samar da ayyukan yi. Rahoton da Clem Abba, ƙaramin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa, ya gabatar ya nuna cewa bayan fitar da naira miliyan 50, shirin noma na daga cikin shirye-shiryen da aka kammala kashi 100% domin samar da abinci da ayyukan yi da dai sauransu. Sojojin Operation Hadarin Daji sun kashe 'yan ta'adda 15 tare da jikkata da dama daga cikinsu a jihar Zamfara. Waɗanda suka jikkata sun haɗa da babban kwamandan 'yan fashin. 'Yan ta'addan da suka yi yunƙurin kai hari a yankin gidan Ɗan Jimma da Kirifada da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Magaji, sojojin tare da 'yan banga sun yi nasarar fatattakar su. Manema labarai sun bayyana cewa 'yan bindigar da dama suna gudanar da jana'izar 'yan uwansu da suka mutu a makabartar a ƙauyen Mai Tsaba da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar. A wani labarin kuma, hukumomin sojin ƙasar sun kuma ceto wasu matafiya da 'yan bindigar suka yi watsi da su bayan wani ƙazamin faɗan da suka yi da 'yan ta'addar. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda IGP Usman Baba ya gana da shugaban hukumar kula da 'yan sanda, tsohon babban Sufeto Solomon Arase, da babban Sufeto Janar na 'yan sanda mai ritaya a Abuja domin tsara dabarun samar da ingantaccen aikin 'yan sanda a Najeriya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar CSP Olumuyiwa Adejobi a wata sanarwa a ranar Alhamis ya ce taron ya tattauna batutuwan da suka shafi hukumar da kuma rundunar 'yan sandan Najeriya. Ya ce an kuma yi amfani da taron ne domin a samu ƙwaƙƙwarar masaniyar jami'an da suka yi ritaya waɗanda a lokuta daban-daban suka fara gudanar da ayyukan rundunar da kuma hukumar 'yan sanda. Mr. Adejobi ya ce Sufeto Janar mai ritaya da suka halarci taron sun haɗa da Sunday Ehindero da Mike Okiro da Ogbonna Onovo da Suleiman Abba. A cewarsa, shugaban rundunar ya yaba wa babban sufeton da babban sufeto masu ritaya bisa girmama gayyatar da ya musu, tare da tabbatar da cewa hukumar da ke ƙarƙashinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an samar da jin daɗin jami'ai maza da mata. Hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki na ƙarshen zaɓen shekarar 2023 tare da hukumomin tsaro da wakilan jam'iyyun siyasa da dai sauransu. Wakilinmu Abdulmajid Badamasi Anka na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kwamishinan zaɓe na jihar Farfesa Babura ya bayyana cewa taron ya yi daidai da tsarin hukumar na bayar da bayanai idan ya cancanta. Kuma makasudin taron shine kan sake zaɓen da ba a kammala ba a wasu jihohi a ranar 15 ga watan Afrilun shekarar 2023. Farfesa Babura ya ce a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu an sanar da cewa ba a kammala zaɓe mazaɓu uku a jihar ba, wanda kuma ya faru a jihohi da dama na tarayya, Inda ya ce hedkwatar hukumar ta ƙasa ta yanke shawarar sake gudanar da zaɓen a ranar 15 ga watan Afrilun wannan shekara.
Mutanen da suke wannan akwatin, kowace ce jam'iyyar, ka iya zuwa ka yi zaɓe. Ba wanda ya ce sai ka je, ka iya zuwa cikin wannan ka je ka yi zaɓen. Ba wanda za a hana, in dai ɗan wannan ƙaramar hukumar ne, a ɗan wannan mazaɓa ɗin ne. In dai kana da rijista, kana da katinka, ba za a ce ba dole sai za mu tantance wannan ko ɗan APC ne ko ɗan PDP ne. In dai kai mai kati ne, kana dama ka je ka yi zaɓe. In kuma kana nan ɗin ba za ka ba wanda ya saka ala dole. Muna so ka yi, muna roƙon ka yi, amma ba za ka yi ba wanda ya saka dole. Ba wanda dokar ce dole sai kowa ya zaɓe. Amma wajen tantance yawan suke wannan wurin, za a yi ƙoƙari a san cewa in za a yi collation ko za a yi wani abun da ake buƙatar bulk parties, to wannan fa za a nema waɗannan wannan wanda suke suna da 'yan takara a wannan.
Ya ƙara da cewa hukumar ta tuntuɓi hedkwatar game da buƙatun zaɓe da kuma yadda suke samun kayayyaki da ake buƙata domin gudanar da zaɓen da kuma masu sa ido daga hedkwatar ta ƙasa da za su shaida yadda zaɓen ya gudana. Yana mai cewa hukumar zaɓen jihar ta shirya tsaf domin sake zaɓen. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulmajid Badamasi Anka, labaran SVTV.
Kakakin Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila ya bayar da wa'adin kwanaki 30 ga wani kamfanin gine-gine Julius Berger da ya kammala aikin ginin cibiyar nazarin dokokin da dimokuraɗiyyar ƙasa. Mr. Gbajabiamila, wanda ya ziyarci wurin a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a Abuja, ya bayar da wa'adin ne bayan ya nuna rashin jin daɗinsa da irin aikin da ake yi a yanzu. Ya ce shugabannin majalisar sun yi duk mai yiwuwa don ganin an kammala aikin. Shi ma Darakta Janar na Cibiyar Nazarin Dokoki da Dimokuraɗiyya ta ƙasa, Farfesa Abubakar Suleiman, ya nuna rashin jin daɗinsa da irin yadda aikin ya kai, wanda a cewarsa tun shekarar 2013 aka baiwa kamfanin kwangilar. Jin ta bakin jami'an Julius Berger game da lamarin da ya ci tura saboda sun ƙi cewa komai. Hukumar Ƙidaya ta ƙasa ta bai wa jami'anta tabbacin kare lafiyarsu a lokacin ƙidayar jama'a da gidaje da za a gudanar a watan Mayu mai zuwa. Daraktan hukumar na jihar Filato, Mr. Pam Deme, ne ya bayyana hakan a wata hira da manema labarai a ranar Alhamis a Jos. Ya ce hukumar ta ɗauki matakan tsaron mutanen da za su gudanar da aikin. Ya jaddada muhimmancin kare lafiyar ma'aikatan sa tare da tsare-tsare masu kyau na tsaro, yana mai cewa suna shirin kafa kwamitin tsaro da dabaru. Ya ce hukumar ta gudanar da jerin shirye-shiryen wayar da kan al'umma domin faɗakarwa da jawo shugabannin al'umma da mambobinsu. Jam'iyyar All Progressives Congress ta yi kira da magoya bayanta da su kwantar da hankulansu kuma su bi doka gabanin zaɓukan sanata na Zamfara ta Tsakiya da 'yan majalisar tarayya masu wakiltar Gusau da Tsafe da Bukkuyum da Gumi da za a sake gudanarwa a ranar Asabar. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, Malam Yusuf Idris, ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Wakilinmu Abdulmajid Badamasi Anka na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Malam Idris ya buƙaci al'ummar jihar da su fito domin kaɗa ƙuri'arsu ga 'yan takarar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Ya kuma bayyana ɓacin ransa kan ɓarnar da aka yi ba gaira ba dalili bayan da wasu 'yan daba suka yi amfani da bikin jam'iyyar PDP bayan nasarar da ta samu a zaɓen gwamna na ranar 18 ga watan Maris wajen sata da lalata dukiyoyin al'umma. Ya kuma ba da tabbacin goyon bayan jam'iyyar ga jami'an tsaro wajen gudanar da ayyukansu na tsarin mulki na tabbatar da doka da oda kafin a sake zaɓe da kuma bayan sake zaɓen. A wani labari kuma, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Muktar Muhammad Lugga, ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyar da su ci gaba da mayar da hankali kan zaɓen da ke tafe a jihar tare da yin watsi da duk wani nau'in raba hankali da kan iya tasowa. Shugaban ya yi wannan kiran ne a sakatariyar jam'iyyar da ke Gusau, ya kuma nuna rashin gamsuwarsa da gayyatar da Sufeto Janar na 'yan sanda ya yi wa wasu 'yan jam'iyyar PDP zuwa Abuja, inda ya bayyana hakan a matsayin da bai dace ba. Shugaban Lugga ya jaddada cewa zargin da ake yi wa jam'iyyar PDP ya faru ne a jihar Zamfara, don haka ya kamata a kula da su a ofishin 'yan sanda na jihar Zamfara maimakon a hedkwatar rundunar da ke Abuja. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulmajid Badamasi Anka, labaran SVTV.
Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi nasarar ceto mata bakwai da maza biyu da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Kuceri da ke ƙaramar hukumar Tsafe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Muhammad Shehu, ne ya bayyana hakan A ranar Alhamis, yayin da yake bayar da tabbacin rundunar na ci gaba da kai hare-hare kan 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka a jihar. Ceto waɗanda abin ya shafa ya biyo bayan sahihan bayanan sirrin da 'yan sanda suka yi amfani da su. Waɗanda lamarin ya ritsa da su yayin da suke tare da 'yan sanda an duba lafiyarsu a asibitin 'yan sanda da ke Gusau, sannan daga baya aka sada su da iyalansu. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan ta gabatar da cek ɗin miliyoyin nairori ga jami'an da suka rasa rayukansu a jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Babban Bankin Najeriya ya bayar da shawarar cewa bankuna su riƙa tura kuɗaɗen da ke cikin asusun ajiyar da aka daina amfani da su na tsawon lokaci da ya shafe shekaru 10 zuwa asusun tallafi na Najeriya. Wannan yana ƙunshe ne a cikin wani daftarin bayanin da aka fitar kwanan nan kan yadda ake tafiyar da asusun ajiyar da aka daina amfani da su na tsawon lokaci da sauran kadarori a bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi a Najeriya. Takardar ta ƙara da cewa umarnin ya biyo bayan buƙatun da bankuna da masu ruwa da tsaki suka yi wa Babban Bankin Najeriya na ya fayyace hanyoyin gudanar da asusun ajiyar kuɗi da na bankunan ƙasar nan. Takardar, wadda darakta mai kula da tsare-tsare na babban bankin Chibuzo Efobi ya sanya wa hannu, ta kuma buƙaci a aika wa abokan hulɗa da bayanan cikin makonni 3. Babban bankin ya ce za a saka kuɗaɗen ne a cikin asusun gwamnati kuma za a mayar da su ga waɗanda suka ci gajiyar bayan kwanaki 10 na sanarwar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ya aike wa da tan 12 na farko na kayayyakin kiwon lafiya da abinci mai gina jiki ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a kudancin Somaliya. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kayayyakin za su taimaka wa iyalan da suka rasa matsugunansu da ke rayuwa a kan tudu cikin cunkoson da rashin ruwan sha da muhalli mai tsafta. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, ambaliyar ruwan da ruwan sama mai ƙarfi ya haddasa tun a watan Maris ta kashe mutane fiye da 20 tare da raba wasu sama da 100,000 da muhallansu da kuma lalata dukiyoyi da suka hada da cibiyoyin lafiya. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jimillar tan 23 na kayan agaji na kan hanya domin rage wa mutanen raɗaɗin iftila'in. A labaran wasanni kuwa, Man United ta tashi 2-2 da Sevilla a wasan zagayen farko a quarter-finals a Europa League ranar Alhamis a Old Trafford. Dan wasa Marcel Sabitzer ne ya zura ƙwallaye biyu a tsakanin mintuna 7 na fara wasan, bayan da Bruno Fernandes da Anthony Martial suka zura a ragar United, wanda hakan ya sa United ta yi nasara a wasan da alama karawar da za ta yi a wasan mako na biyu a Spain. Sai dai daga bisani a mintuna na 84 da fara wasa, Sevilla ta rama da zira ƙwallo a ragar Man United ɗin. Sevilla ta ƙara zage damtse a minti na biyu da tashi wasan, inda Yusuf En-Nesyri ya ci ƙwallon kai tsaye a kan Harry Maguire, wanda ya maye gurbinsa ba tare da saninsa ba, ya ɗauki ƙwallon a ragar De Gea. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Sama da mutane miliyan 2 suka amfana da shirin rage talauci a shekarar 2022 a Najeriya. Sojoji sun kashe 'yan ta'adda 15 a jihar Zamfara. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda ya gana da shugabannin hukumar domin tsara dabarun samar da ingantaccen aikin 'yan sanda a Najeriya. A labarun kasuwanci da masana'antu kuwa, Babban Bankin Najeriya zai kwashe kuɗaɗen da ke cikin asusun ajiya da aka daina amfani da su. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya aika da kayan tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Somaliya. A labarun wasanni kuwa, Man United ta tashi 2-2 da Sevilla a Old Trafford. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.